Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da nuna fim ɗin Labarina da Gidan Sarauta da Manyan Mata da wasu ƙarin fina-finai 20. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoto dangane da dakatar da fina-finan da hukumar tace fina-finai ta yi. A ƙoƙarinta na tabbatar da ana bin dokar tace fina-finai sau da ƙafa tare da ƙara ɗora masana'antar ta Kannywood a kan saiti, Hukumar tace fina-finan ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha ta ɗauki wannan gagarumin mataki ne na tsabtace yadda ake sakin fina-finan barkatai ba tare da cika ƙa'idar da doka ta tanadar musu ba, na kawo kowane irin fim gabanta a tantance shi kafin ya isa ga idanun al'umma. Inda ta dakatar da manya-manyan fina-finai har guda 22 daga sakinsu a kafafen sada zumunta, wato na intanet ko gidan TV. Abba El Mustapha ne ya bayyana wannan matakin biyo bayan tattaunawa da manya-manyan jami'an hukumar tare da dogon nazari domin kawo ƙarshen ƙorafe-ƙorafen da hukumar take yawan karɓa don ƙara inganta ayyukan hukumar tare da masana'antar ta Kannywood. Abdullahi Sani Suleiman shine jami'in yaɗa labarin hukumar, ya bayyana fina-finan da aka gabatar kamar haka: Ɗakin Amarya, Mashahuri, Gidan Sarauta, Wasiya, Tawakkaltu, Mijina, Wani Zamani, Labarina, Mallaka, Kuɗin Ruwa, Boka ko Malam, Wa Ya San Gobe, Ranar Dubu, Manyan Mata, Fatake, Garwashi, Jamilun Jidda, Shahadar Nabila, Daɗin Kowa, Tabarma, Kishiyata, Rigar Aro. Da cewa doka ce ta ba wa hukumar damar tace duk wani fim tare da lura da ayyukan 'yan masana'antar ta Kannywood, matsawar suna da rijista da hukumar a ko'ina suke kuwa. A saboda haka ana shawartar masu ɗaukar nauyin fina-finan nan da su tabbatar sun bi wannan dokar ta dakatarwar tare da tsayar da saka wannan fim ɗin a gidajen TV ko kuma kafar intanet. Haka kuma ana sanar da su cewa su miƙo fina-finansu ga hukumar domin tantance su tare da ba su shaidar ingancin tacewa nan da sati ɗaya mai zuwa, wato daga Litinin 19 ga watan Mayu shekarar 2025 zuwa 25 ga watan Mayu shekarar 2025, domin gujewa fushin doka. A ƙarshe hukumar ta nemi haɗin kan dukkanin gidajen TV da hukumar da ke lura da kafafen yaɗa labarai na Najeriya, wato NBC, kan su ci gaba da taimakawa hukumar domin samun nasarar abin da ta saka a gaba da ci gaban jihar Kano da masana'antar ta Kannywood. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Me za ku ce akan wannan matakin da hukumar tace fina-finai ta sa ta jihar Kano? Bayyana mana ra'ayinku.
Gari kuma da wani abu sabo a tarihin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wadda na kirawo manema labarai muka tattauna da su domin su ga sababbin abubuwan da aka bijiro da su. Alhamdulillah, mun yi taro lafiya kuma mun isar da saƙon da al'umma sun ji daɗin matakan da aka ɗauka a kan saƙonnin. Na farko wanda ka fara min tambaya shine bikin ƙauyawa dai. Wato wannan hukuma ce wadda take da ruwa da tsaki da abubuwa da yawa da yawa, musamman idan aka yi magana harkar ta nishaɗi, a turanci ake cewa entertainment. Za ka ga cewar dole akwai synergy tsakani, akwai wani abu da yake in common da ita hukuma ta wanda dole sai ta sanya ido. Kuma hukuma ce wadda take karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma musamman akan 'ya'yanta. Kowa ya san irin tasirin da wannan al'ada da aka fito da ita ta ƙauyawa dai ta yi yanzu a zukatan matasa, musamman wajen yadda suke amfani da wannan ranar domin a yi abubuwan fitsara da abubuwan da ba su dace ba a Kano. Kuma abin ya zamo cewar ya dami malamanmu, ya damu attajiranmu, ya damu al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, har su kansu matasan.
Muna ta samun ƙorafe-ƙorafe, to amma dai a yanzu ne gaɓar ta zo daidai a lokacin da gwamna ya sahale ya sa hannu a sabuwar dokar ita wannan hukuma da muke ta neman dama a majalisa da ta buga guduma a kai ta yi passing kenan, kuma gwamna ya zo ya saka hannu a kai. Na ƙauyawa dai wata rana ce wadda ake amfani da yanzu a garin Kano da sauran garuruwan arewa, za ga ana ta yin abubuwan da ba su dace ba gaskiya. Wannan abun baya wa iyaye daɗi, kuma mutane suna fushi da ita kanta wannan ƙauyawa dai in irin ƙorafe-ƙorafen da muka dinga samu a hukuma har ta janyo cewar ƙorafe-ƙorafen sun fara shiga gidajen rediyo ana yin su. To ya ilahi, kowa ya san wannan jihar mu ta Kano gari ne na tarbiyya, gari ne na son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunnoninsa, gari ne wanda gari na mutunci, gari wanda ba za mu bari a irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba sai mun yi iya bakin ƙarfin mu. To alhamdulillah, yau mun ɗau ɗamara, mun ɗau ɗan bana dakatar da kuma haramta ita kanta wannan bikin da ake na ƙauye dai. Kuma alhamdulillah, kowa zai shiga taitayinsa, kuma kowa zai gane cewa lallai mun yi shi ne da kyakkyawan manufa domin mu tseratar da al'ummarmu daga shiga cikin wani irin yanayi wanda ba na daɗi ba ne.
Abba na Abba, wasu za su ce dan bikin nan na ƙauyawa dai shine talaka yake samu a biki ya ɗan sarara saboda ba shi da kuɗin da zai je kama babban guri. Ba ganin kamar an tauye haƙƙin wasu ne?
Eh, to ai abin da ake duba maka shine Abba na Abba ba shi ne a kankin kansa baya son wannan ƙauyawa dai in ba, al'ummar jihar Kano ne ce ba ta son. Nake ji a satin nan ba a yi wa al'ummar jihar Kano abin da suka ji daɗi suka yi appreciating ba a harkar nishaɗi irin wannan haramta wannan rana ta ƙauyawa, saboda ai rana ce mai kyau, biki ne mai kyau, sai aka gurɓata shi, aka lalata shi. Ya zamo cewa duk wata fitsara dai da ake yi a yanzu, to a wannan rana ake sanya shi. Bikin sai ya zamo cewar gaba ɗaya duk wani abu da kake nema na laifi, to a wannan lokacin duk wani wanda yake so ya yi wani abu na fitsara, duk wani abu wanda yake so ya yi abu wanda ba na daidai ba, to wannan rana yake jira a biki ya zo ya yi. Mata zaka ga irin shigarsu da yadda suke mu'amala da raye-rayen da suke da kiɗan da ake saka musu a wannan, kai kanka abin ka san cewar ya kai intaha, ya kai abin da za a ce a yi tsaki, a yi Allah wadai.
Wani salo za ku bi wajen dakatar da hakan saboda Kano da girma?
Ai Kano da girma, amma kuma ita ai hukumar da jama'a da al'ummar Kano gaba ɗaya take aiki. Kuma za a ji a maganganuna cewar wannan haɗin gwiwa ne da mu da 'yan sintiri, kaga 'yan vigilante kenan ko, kaga a ciki yake da masu unguwanni da dagatai da hakimai da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro, hukumomin tsaro da Hisba, duka an aya a haɗu domin a yaƙi wannan annoba, wannan bala'i da yake fuskantar a jihar Kano. Ba aiki kaɗai ba ne na hukuma, mu na hukuma mun dakatar, mun haramta. So yanzu kuma tare da al'umma za mu yi aikin ganin domin mu ga cewar an fitar da a'i daga rogo, domin mu ga cewar mun kawar da wannan barnar da take ta faruwa a cikin birnin Kano. Kuma al'umma ne suka kawo ƙorafi, da su za mu haɗu mai aikin nan.
Akwai doka ta gaba ta maganar ɗora fim a shafukan sada zumunta kamar series da sauransu. Me wannan doka take nufi?
Wato abin da yake faruwa shine a dokar wannan hukuma ta hukumar tace fina-finai da ɗab'i lokacin da aka yi ta ta 2000, shekara ta 2001, akwai wannan na cewar ba a yadda ka yi fim ka kai shi duk wata kafa public guri da zai zamo cewar ko ka fitar da shi, shine releasing, kada kai releasing ɗinsa. To kaga releasing ɗin nan fa yana ba ma'anarsa shine ka fitar da shi ta kowace irin hanya. To amma still mutanenmu sai suka, tunda rayuwa ta canza, da ana magana ne akan ƙaramin kaset na bidiyo, aka komo VHS babba, aka komo kan CD, aka komo VCD, aka komo kan DVD, aka komo yanzu ma har ya koma streaming applications, wato manhajoji ne kawai zaka je ka ɗora kamar a social media, kamar YouTube ɗin nan zaka gani mutum ya je ya ɗora a nan, zai ga al'umma za su je su kalla. To kaga duk wannan sakin fim ɗin kenan, ka sake shi, ka yi releasing ɗinsa da sauransu. To amma mu mai da abin ya zama irin a sauƙaƙe shine muka nema a cikin gyaran dokoki da za a yi, ya zamo cewar akwai uploading, ka sanya abu a yanar gizo-gizo ka ɗora shi kenan. Kaga Public, jama'a, al'umma za su je su kalla a wannan gurin, tunda yanzu babu kasuwar fina-finai, babu magana ta VCD, DVD da sauransu, babu ma kasuwar ma da take Kano da ake ta tinkawo da ita yanzu ta koma kasuwar blouse ta ƙofar Wambai. So ina yanzu ake ɗora fina-finai? To dole in zamani ya zo, kai ma sai ka kirkiɗe, ka yi amfani da zamanin gurin cimma manufarka da kuma aikinka ya yi kyau. To a wannan sabuwar dokar tamu sai muka nema a sahale mana, gwamnatin jiha ta hannun hukumar shari'a da kuma majalisar dokoki ta jihar Kano, muka kai aka tattauna, lauyoyi suka yi aiki na cewar mu tsara sanya shi ya fito ɓaro-ɓaro a doka cewar ba a yadda wani ya ji uploading ɗin wani fim, series ne, a'a fim ne, a'a horror ne, a'a drama ce, a'a documentary ne, duk wannan nau'in da aka kira fim, wanda muka ƙara fassara fim a sabuwar dokanmu, aka saka duk wasu irin abubuwa da suke haɗuwa domin suke ba da sunan fim, suke zama fim.
A ciki da masu comedy kenan, masu wannan rungume-rungumen da zaga ana wasa suna
Wannan kuma za mu zo kansa. Wannan kuma content creators kenan. Content creators su kuma, content creators shine masu yin abu wanda ka za a gan shi minti 1 ne, minti 2, wani sakan 5, wani sakan 10, saboda monetization da aka yi a waya. Ya zamo cewar za ga suna samun wannan damar wajen isar da saƙonni, amma yanzu an lalata yadda ake isar da sakonnin, an komo yin videos ɗin batsa, videos ɗin da ba su dace ba, wanda ba da daɗin gani, wanda al'ummar jihar Kano ba sa so su ta'ammali da irin wannan bidiyon, ba sa son su kalla ko 'ya'yan su kalla ko kuma ma su zurara. Shine shi ma wannan aka sako mana shi a cikin doka, content creators. Idan kana tunanin cewa can 'yan fim ne, hukuma ai ta 'yan fim ce, to har da content creators wanda suke yin content, suke ɗorawa, tunda a waccan a dokar ta mu ta ce uploading ko kuma posting a social media, a'a, a internet. To kaga abu shine wai ba hanawa aka yi ba, mu monitoring ne. Ita gwamnatin jihar Kano kullum tana so ta ga ta yi promoting ɗin matasa, kullum tana so ta ga ta ba wa matasa dama na ganin cewa sun tsaya da kafafunsu da sauransu. To amma abin shine matasan nan kuma suna amfani da wannan damar wajen yaɗa barna, yaɗa fitsara da wasu abubuwa duk da ba su dace ba. To sai aka ce wannan hukumar tamu ta dinga monitoring, tunda idan ka je ka yi bidiyo ka bar shi a wayarka, wannan naka ne, amma duk lokacin da kai posting ko kai uploading, to ba naka ba ne, na al'umma.
Ko mutum ya rijista da ku ko bai rijista ba.
Dole sai mun yi monitoring in dai a cikin jihar Kano kake. Ai wata in ce aiki ne aka bamu na mu yi monitoring din mu gani cewar me ka ɗora mana, me ka ɗora, me al'umma suke consuming. Ba za mu yarda da irin wa'annan videos ɗin a ci barkatai na banza da wofi da ake ta yi ba. Don haka da wannan nake kira matasanmu su shiga taitayinsu, su shiga taitayin, saboda akwai tsatsauran hukunci da doka ta tanada ga duk wanda ya keta dokar zai fuskanci fushin kuliya. Kuma wani abu shine, ni na faɗa a kullum, wannan hukuma tana promoting ɗin waɗanda suke yin irin waɗannan videos ɗin domin su ilmantar, su faɗakantar da su nishaɗantar, amma ba wai ka dinga yaɗa ɓarna ba. Wajen ba su ilimi, training. Kowa ya ga yadda gwamnatin Kano ta zama engage wajen yadda to kurame ma mun kira su a hukumance, mun ba su ilimin yadda ake yin film, yadda ake yin kyamara, yadda ake yin directing, yadda ake yin editing. Kowa ya gani. Mata, mun ga abin ya yawa, duk macen da ta zo harkar fim sai ga ta ce ita so take ta zama jaruma ko sauransu. Muka fito da fage, aka zo aka ba su training na yadda za su iya ba da umarni, directing a fim, yadda ake yin kyamara, aikin kyamara, cinematography. Saboda musamman labaran yanzu da ake samu, in aka ce mace ta iya directing, ita za ta fi iya ba da labarin irin labaran da ake samu wanda na gidaje, Eh, wanda nasu ne labaran.
wanda ya shafi matan kai tsaye.
Inda za a samu matan da suka iya directing, musamman na yanzu nan da muka zo aka koya musu, aka ba su certificate, aka zo kuma aka ci abinci tare da su da commissioner ya rarraba musu certificate, to zaka ga cewa labarin sai ya fi kyan gani, saboda su suka san irin abubuwan da ingredients da za su sassaka a cikin labaran domin ya zamo da labarin ya zama well spelled out. To wannan abubuwan suna nan da dama wanda dokar ta tanada. Ai za ka ga cewa a cikin dokar, abu na farko da na fara magana shine rufe duk wani gidan entertainment, duk wani gidan biki.
Da ke cikin jihar Kano ko ɗakin taro mun rufe shi, mun yi revoking license ɗin su. Dole sai ka zo ka biyo tsari na registration ɗin yaya za a yi kasan ka'idojin shi kansa buɗe gidan da kuma irin ka'idojin da muka sanya wajen operating ɗin shi kansa a gidajen bukukuwa da ɗakunan taro na yadda za a samu tsafta. In ka duba za ka gani a event centers ɗin nan, MC a ƙarƙashin me yake? Kaga me mai magana kenan, Microphone, shi kansa microphone ɗin a ƙarƙashin me yake?
Magana gabatarwa.
Bututun magana a ƙarƙashin me yake? To za ka ga DJ a ƙasan me yake? Mai ɗaukar hoto a ƙasan me yake? Mai ɗaukar bidiyo a ƙasan me yake? Poets masu zuwa suna zarwancen nan na kamar turanci a kamba mutum da sauransu wanda ake kira poet ko poetry, za ka duk a ƙasan mu suke. Artist ɗin da zaka kirawo a ƙasan mu suke. To da Allah a gaya min ina ne ya dace a ce suna kula da ɗakunan bukukuwa da ɗakunan taro idan ba wannan hukumar ba?
Malam Abba na Abba, wasu musamman abin da ya shafi bidiyon nan, wasu za su iya cewa to ai tunda a Kano dokar take, bari mu kirkira kuma mu je Kaduna ko nan Jigawa mai posta, in ya so mu da gida mu kwanta.
Iya abin da za mu iya, ai a lokacin da dokar ka ta ƙare, a lokacin wata dokar za ta tashi, za ta yi farawa.
take fara.
Yanzu an fara a Kano, insha Allah zuwa wani ɗan lokaci za a ga ribarta. Inda za ka gudu arewacin dai Najeriya ne ko? To in Allah da su ma gwamnonin za mu je mu tallata musu irin yadda muka yi muka tsaftace Kano, kuma na san a shirye suke su karɓi irin wannan dokar su sa a yi ta. Babu gurin da fa mutum zai je ya fake. Kawai kai abin da ya dace, kai abin da mutane za su yi appreciating, ka zamo har da kai aka gina al'umma, nagartacciyar al'umma, ba da kai aka rusa al'umma ba. Dan ka bar Kano, alhamdulillah, ni zan ɗaga hannu har in yi proud cewar yes, dalilin takurawa da karkasa mana abubuwan da za su iya lalata tarbiyyar al'ummar jihar Kano, ka tsallake ka tafi wani gurin, ai nasara ce. Su ma idan ka je can gurin ka tara sun saka dokar fa, ya za ka yi? In ka ƙara tafiya nan gaba ka je wani gurin su ma sun saka irin tamu dokar, ya za ka yi? Da Allah mu nutsu, lokaci ne da za mu gane kanmu, lokaci ne da za mu zama productive, ba mu zamo abin da zai zama mana da na sani a nan gaba ba. Menene amfanin yanzu kamar ni da dama daga cikinmu, duk dai abin da ake kwaɗayi monetization ne na harkar social media da yadda ake cire kuɗi da sauransu, yadda za ka yi videos, duk muna yi.
Na channels
Me yasa ba za mu yi videos na rashin mutunci ba? Me yasa muka riƙe momentum din mu ko da yaushe sai dai ka ga videos din da za ka iya kallo kai da iyalanka ma da sauransu? Kai me yasa ba za ka yi ba? Shekara ta 20 a cikin, ko kuma in ce tun 2002, shekara 23 a cikin harkar fim ana yi, duk da kalubalen da ake samu, amma ba na jin akwai wanda yake ta fito ya fito yake Allah wadai da ire-iren mu da sauransu.
Da abin da aka
Duba nasarori ma da ake samu. Yau ga ɗan fim nan har ya iya ya je makaranta, ya zauna lafiya da al'umma, ya zo an yi rayuwa, an yi kaza. Yau ɗan fim ya fara taka mataki. Dubi, dubi, dubi aboki aiki na Ali Nuhu, MD ne na ƙasa gaba ɗaya, Nigerian Film Corporation. Dubi Abba Al-Mustapha, Abba na Abba, Executive Secretary, Kano State Censorship Board. Dubi akwai abokinmu wanda yake Plateau State Jos, kwamishina ne da na youth, aka ma canza masa portfolio, yanzu ya koma kwamishinan ruwa da sauransu. So za a ga cewar nan gaba akwai SA SA SA. Yanzu kalli Sunusi Oscar, Tijjani Gandu, Sani Danja, special advisors.
Abba na Abba, kana ganin za ka samu kyakkyawan haɗin kan da kake buƙata daga abokan sana'a na fim, musamman akan wannan doka da ta fito ƙarara cewa ba za a ɗora kowane irin fim ba sai ka tantance, hukuma ka ta tantance?
Eh to ai magana ce ake yi ta gaskiya.
A ƙarshe hukumar ta nemi haɗin kan dukkanin gidajen TV da hukumar da ke lura da kafafen yaɗa labarai na Najeriya wato NBC kan su ci gaba da taimakawa hukumar domin samun nasarar abin da ta saka a gaba da ci gaban jihar Kano da masana'antar ta Kannywood. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Me za ku ce akan wannan matakin da hukumar tace fina-finai ta sa ta jihar Kano? Ku bayyana mana ra'ayinku.